Namijin zaki, gwarzon maza, Sanata Ikira mazan ƙwarai. Dan Aliyu, munai maka godiya, kai ke yaye mana damuwa.
A masu kallon mu da bibiyar mu a daidai wannan lokaci, a sunana Ahmad M Jalo, Malam Jalo. Na kawo ziyara kacokam a wannan makaranta, ko ce wannan zawiya da mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis ya gina ma wannan gari na Mada. A babbar katafariyar makaranta ce, ko in ce zawiya, wadda take da ɗaukacin ɗalibai a sama da 2000 zuwa 3 inda suke karatu Alƙur'ani da zikirin Allah da yawaita salati ga manzo Allah sallallahu alaihi a wannan wuri. Kasantuwar mai girma sanata bai da buri da tsarin da ya wuce a inganta rayuwar al'umma da gina gobe matasa, domin ganin cewa gobe ta yi kyau. Ba da kuɗi ko makamanci haka ba shi ba ne abin da wakilci yake nufi. Samun wa ɗaukacin al'umma abin da za a ɗauki tsawon shekaru ana amfana da shi kuma ana rayuwa a kan shi, tun daga ilimi, kiwon lafiya da dukkan abin da ya shafi al'amuran yau da kullum da al'ummar talaka za su amfana, ba abin da za a tasa a canye cikin lokaci a koma kuma 'yar gidan jiya ba. Ku biyo mu domin ganin yadda ita wannan katafariyar makaranta da mai girma sanata ya gina a wannan gari na Mada, ko in ce wannan zawiya da na kawo ziyara kacokam tun daga garin Gusau zuwa wannan gari na Mada. Ku biyo ni ku ga yadda wannan tsari na ita wannan zawiya yake tare da ni, Ahmad M Jalo, Malam Jalo.
Garin Mada ɗaya ne daga cikin garuruwan da suke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Ko in ce garin Mada wata shiyya ce daga cikin yankin garin Gusau. Mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis, a cikin ayyukan alkhairinsa, Allah ya ƙaddarci garin Mada da samun wannan alkhairi na ayyukan da yake yi na raya ƙasa, domin kyakkyawan wakilci da yake da shi a majalisar dattawa. Mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis ya yi abubuwa mabambanta a Zamfara Central a cikin kuma wakilcinsa. Wannan dai garin Mada ne wanda na yi tattaki tare da tawagata domin ganin wannan aiki na mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis, domin jinjina masa da ƙara bashi ƙwarin gwiwa na irin wakilcin da yake yi wa al'ummar Zamfara Central. Na shiga garin Mada wanda ɗaukacin al'umma suna ta hada-hadarsu a cikin gari cikin farin ciki da annashuwa, wanda gari ne yake da tarin jama'a. Hakan ne ya sa mai girma sanata ya yi la'akari da haka, ya shiga cikin wannan gari ya gina katafariyar makarantar Islamiyya a cikin wannan gari mai albarka. Wanda bayan gina wannan Islamiyya ne kuma aka gina masallaci na zawiya a cikin wannan gari dai na Mada. Bayan kammala wannan masallaci ne mai girma sanata ya nemi da a mayar da masallacin masallacin Juma'a a cikin garin. Kuma nan take hukumomi suka tabbatar da haka na diba ƙa'idodi da malamai da suka duba cewa cancantar masallacin ya zama masallacin Juma'a. Hukumomi suka tabbatar da cewa ya cancanta da ya zama masallacin Juma'a saboda girmansa da ƙa'idodin da ake buƙata wa masallaci ya tara domin ganin cewa ya zama masallacin Juma'a. Haka zalika makarantar Islamiyyar, ko in ce zawiyar, ɗalibai ne suke karatu a cikinta na Alƙur'ani da yawan zikirin Allah da salati ga fiyayyen halittar Allah, ɗan gatan Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke amfanar da mu kuma suke ba mu zaman lafiya: karatu Alƙur'ani, salati ga manzon Allah, istighfari. Wannan shine abin da waɗannan almajirai suke yi, kuma waɗannan da waɗannan malamai da suke cikin wannan makaranta. Wannan wani ɓangare ne na masaukin baƙi da gidan malami da ake ƙoƙarin yi da wurin kwanan almajirai da ake ƙoƙarin yi, wanda ba da jimawa ba in Allah ya yarda mai girma sanata zai ida kammala wannan aiki. Wannan shine dai gidan malami na wannan gari, wato Sheikh Malam Haruna, Shehu Malam Mustapha Haruna Mada da ke zaune a garin Mada. Wannan shine masaukin gidan shi da ake gina mashi, da kuma masaukin baƙi da ake fitarwa, da kuma wurin zaman almajirai da ake. Wannan shine harabar masallacin Da mai girma Sanata Ikira Ali Bilbis ya gina. Haka zalika, wannan ita ce cikin islamiyyar da aka gina domin amfanar ɗaukacin al'ummar musulmi baki ɗaya. Islamiyya ce wadda take ɗauke da manya-manyan azuzuwa huɗu, daga can ƙarshe kuma ofis ne na malamin makarantar. Wannan shine harabar da za ta ɗauke ka zuwa ƙofar masallacin. Wannan kuma haraba ce katafariya wacce ake gudanar da sallah da taruka na musulunci. Cikin islamiyyar dai za ku ga azuzuwa nan ƙwaya huɗu manya-manya da mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis ya yi a cikin wannan gari na Mada. Tare da tawagata, wannan ɗaya daga cikin malaman makarantar ne yake gabatar muna da jawabi da irin ƙoƙarin mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis na irin ayyukan alkhairi da ya zo ya yi da kuma farin cikin da suke da shi a cikin wannan gari. Na shiga dai garin Mada kuma na samu tarba ta musamman daga waɗannan ɗaukacin al'umma. Na samu tarba ta musamman da nuna farin ciki da zuwa na domin ɗaukar wannan aiki na mai girma sanata, kuma sun raka ni zuwa wurare mabambanta domin ganin yadda wannan aiki na alkhairi na mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis ya karaɗe wannan gari. Ayyukan mai girma sanata ba a garin Mada ɗaya ba ne, akwai su a cikin garin Gusau, akwai su a cikin garin Tsafe, akwai su a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, Furfuri, akwai su a cikin garin Maru da sauran ƙananan hukumomi huɗun gabaki ɗaya da mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis yake wakilta. Za ku ga ayyukan mai girma sanata ɗai bayan ɗai wanda za mu je mu nuna muku su ku gane su a ƙasa, reality, ba bakin 'yan siyasa ba. Wannan aiki dai mai girma gwamna ne Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau shi ne ya ƙaddamar da wannan aiki, kamar yadda ake gani gashi nan a rubuce. Shi ne ya buɗe wannan aiki na alkhairi da mai girma Sanata Ikira Aliyu Bilbis ya aiwatar. Fata alkhairi ga mai girma sanata, tare da ni Ahmad M. Jalo, Malam Jalo.
A halin yanzu, kamar yadda ɗaukacin uwa masu kallo suke gani, ina cikin ita wannan zawiya kacokam a cikin garin Mada, wadda waɗannan da kuke gani manya-manyan hadimai ne kuma masu kula da ita wannan zawiya, kuma manya-manyan jigajigai na jagora ita wannan zawiya ta wadda shugaban Maulanmu Sheikh Malam Mustapha Haruna Mada yake jagoranta. Kamar da kuke gani a hannun dama na akwai ɗaya daga ciki, ga kuma shakar wakala daga hannun hagu, wanda mun samu tarba ta musamman daga gare su, wanda dama duka mu'amala ta Allah za ka isko ana yi don Allah, kuma za ka isko an yi tsayi an yi ta akan gaskiya, kuma muna farin ciki da wannan tarba da aka mana. Akan makallau, wace godiya muke da ita ko farin ciki kuke da shi akan wannan ƙoƙari da aka inganta wannan wuri na yan uwa da aka samu su wannan wuri domin a zauna a yi salati ga manzo Allah kuma a yi zikirin Allah, kamar yadda ake cewa aikin sallah salati sai yawan zikiri ba su ko gajiya.
wanda bai da shehi
To da haka muna so a taƙaice ya karauka Allah, wani farin ciki kike da shi kace kuma a madadin
Alhamdulillah, kamar yadda aka gani, mu farin ciki akan wannan aiki na wannan zawaya tamu mai albarka a ƙarƙashin wannan makaranta Madrasar Ismar Rahim Talabijin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To mu farin ciki ya mana kuma da ila kalila, saboda gaskiya irin daɗin da muke ji, to alhaƙiƙanin gaskiya baki bai iya bayyana shi gaskiya ne.
Mai girma sanata ya ba da gudunmawa domin ganin cewa inganta wannan wuri.
Na'am.
Ka ce kan wace addu'a da fata alkhairi za ka mashi da farin cikin da kake da shi dangane da wannan nasara?
Ala haƙiƙanin gaskiya muna murna kuma muna farin ciki sosai.
Alhamdulillah.
Musamman irin yadda ya zo ya nuna zai yi wannan aiki, kuma bayan ya zo aka yi aikin nan faka-faka da gaske da gaske aka kai wannan matsayi da aka gani gashi an yi.
Wato aikin ya saba ma sabanin aikin 'yan siyasa da ake
Gaskiya ya saba mai da muke gani da aka zo mai girma sanata, Allah saka mashi da alkhairi, tunda an ka fara to wannan aiki ba a tsatsaya ba.
Alhamdulillah.
Ana zuwa aka yi abin da aka gani gashi na an yi POP, aka yi filista, sannan aka zo aka yi fenti, sannan aka zo aka sa wannan kafet din, sannan aka sa ainihin wannan sola, aka sa fankoki da sauransu duka.
Duk kayan buƙata masallaci da wayan ta sami.
Alhamdulillah, duka ƙarƙashin jagorancin mai sanata, Allah saka mashi da alkhairi, wanda yasa daga nan kuma aka yi kuma kudari da Kamar yadda shi shugaba ya yi kuduri, an gina shi ne akan zawiya saboda ƙara yalwar almajirai da ake ta gani suna ƙaruwa. To alhamdulillah, sai kuma aka yi kuduri na ƙarshe cewa su zo ya zama masallacin Juma'a da ƙarshe. Kuma alhamdulillah, kuma da ya karɓa hakan, kuma alhamdulillah an ci gaba da sallah Juma'a wannan masallaci. Kuma alhamdulillah muna tare da yan uwa duka gaba ki ɗaya.
Kuma zawiya masallacin Juma'a.
Zawiya masallacin Juma'a insha Allah ta'ala.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Masu kallon mu, kun ji da bakin ku dangane da alkhairin mai girma sanata na a wannan yanki nashi da yake wakilci. A duk lokacin da muke da wakilai, burin mu ga cewa sun mai da hankali ga abin da ya shafi harka ta addini. Shi zai nuna cewa mutum yana da kishi addini kuma zai ma addini hidima a inda yake. Shi yake musulmi a ko ina yake ya yi abubuwan da addinin shi zai ci gaba, ba abin da addinin shi zai tawaya ba. Wanda kyautata da zaka ma addinin ka da hidimar da zaka yi wa addinin ka shi zai nuna waɗanda kake mu'amala da su waɗanda ba cikin addinin ba su yi sha'awa da buri na ganin cewa sun shigo wannan addini mai girma. Da wannan ne muke godiya ga mai girma sanata na irin waɗannan ayyuka alkhairi da yake yi. Allah Ubangiji ya riƙa mashi, Allah ya saka mashi alkhairi, kuma Allah ya karfafe shi. Kuma in dai wannan ayyuka alkhairi da yake yi Allah ka karɓe su, Allah Ubangiji ka cika mashi burin shi na koma a wannan kujera domin ci gaba da waɗannan ayyuka na alkhairi. Ku kasance tare da ni domin ganin waɗannan shirarwa da muke da su na yaɗa ayyuka alkhairi na ci gaba da jihar mu take samu yanzu, tun daga ɓangaren ilimi, ɓangaren raya ƙasa, da ɓangaren abin da shafi addinin mu baki ɗaya. Kasantuwar musulmi dole mu ci gaba mu maimaita al'amari na addini a kodayaushe. Fatan Allah ya karfafi addinin musulunci, Allah ya ƙara mu soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Addu'a nake a dare da safiya. Eh, ni Adame mi girbi digiri ba zan ƙyale ku ba. Ba zan ƙyale ku ba, sam sam ba za na guje ku ba. Kuma in dai waƙa ce ni dai ba zan daina ta ba. Amana dai ce ni na san ba zan ci na kwana ba. Yanzu ma aka fara wayar gida ki tai tumbur a gidan giya.
Gwarzon sanata ɗan alima da kun tafiya a mazan ƙwarai, namijin fama ikira, Allah ya sa a gama da lafiya.
Eh, sabon sa wakili.
Dan Ali.
Wakili.
Dan Ali.
Ai, sabon sa wakili alkhairi ne na mu gurin zuwa.
Dan Ali.
Babban wasu gadin shi domin ya